Hamda, littafi na 56. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabban sa da ma waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Hamda, littafi na 56. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda nan ma kallon junansu suka yi, kana ɗaya daga cikinsu ya ce, ki haƙuri hajiya, hakan ne ba zai yiwu ba, mun so gwada hakan amma ba mai yiwuwa ba ne. What? Na faɗa da ƙarfi, zan kuma magana sai wayata ta fara ƙara. Alaman shigowar kira, ko da na duba ma mai kiran ganin babba ne ma ya sani saurin ɗaga wayar. Da sallama ya ce, Hamda, bacci kike ne? Na ce a'a babba. Ya ce ki zo yanzu nan maza ina neman ki. Na ce to. Da sauri na juya jin abin da babban ya ce, bai taɓa yi min irin wannan kira haka a gaggauce ba. Cikin hanzari na nufi site ɗinsu. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata. Kamar yadda kuka sani, littafin ya samu rubutu daga S Director, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wan nake karanto muku shi. Kuma a madadin karatuna da kuma zan a bakinta in ci mata goro, nan ma na ce duka barka da sallah ne ka cokam ɗinsa zuwa ga masoya masu bibiyar mu dukan mu baki ɗaya. To, kun dai ji inda muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da sallama na shiga suna zaune, na ƙarasa na zauna ina faɗin, gani babba. Ya ce har kin iso, ko dai dama kina hanyar zuwa ne? Murmushi ne ina faɗin, dama dai ina bakin gate ne ka kira. Ina kwana babba, Innauro ina kwana? Duk suka amsa da lafiya lau, na tashi lafiya, ya kwanan yara? Na ce a lafiya lau dukanmu alhamdulillah. Babba ya ce to madalla, dama na kira ki ne akan wata muhimmiyar magana, amma kafin nan Hamda, me kika ɗauke mu, a wani matsayi muke a gare ki? Da sauri na dubi babba sai na ji maganar ta so ta zo min a bazata. Na ce babba, kallon mahaifi ban taɓa yi muku kallon da ya ƙaza haka ba, amma babba me ya kawo wannan maganar? Kai jinjina tare da faɗin masha Allah, na ji daɗin fitar wannan kalma daga gare ki. Hamda, na yanke hukunci a kanki ba tare da na sanar da ke ko neman shawarar ki ba. Dan na tabbata hukuncin da na yanke shine abu mafi a'ala a rayuwarki da kike yin sa yanzu ba tare da abokin rayuwa ba. Hamda, yau na karɓi sadakin aurenki, duk da cewa ke ce yanzu kike da alhakin hakan. Sai dai yaro baya taɓa girma gaban iyayensa, musamman ma ke da har yanzu ƙuruciya ke tattare da ke. Zamanki a haka babu miji wani nakasu ne daga girmanki da ake gani a idon duniya. Aure shine cikon kima da martabar mutum. Sam ba a son musulmi mumini ya zamo mai riko a rayuwa. Shin ashe ba za ki gode wa Allah da irin ɗimbin ni'imomi da ya tarin alkhairi da ya miki yake kuma kan ƙara yi miki ba? Idan kika gode masa ta hanyar mancewa da duk wani abun da ya faru a baya, sai ya daɗa saka miki da alkhairinsa mafifici. Wani irin sarawa na ji jikina cikin kaina duka yana min da mugun ƙarfi. Gaba ɗaya babba ya gama kashe min jiki da kalmominsa, yayin da ƙwaƙwalwa ta yi tsaya cak ya daina yin aiki na ɗan sakanni. Da ido kawai nake bin babba, ban san me yasa suke son sai na yi aure ba, saboda ba su san wahalar da tashin hankali da ke cikinsa ba ne, shi yasa ko mai oho. Sai dai me zan ba zan iya yi wa babba musu ba, don har a cikin raina a matsayin mahaifi na ɗauke shi, amma wallahi a yanzu babu abin da na fi tsana kamar aure. Aure bai bani farin ciki da natsuwa ba da ake faɗa, sai dai zallan fitina da tashin hankali. A hankali na furta, babu damuwa babba, duk abin da ka yanke a kaina mai kyau ne. Fuskokinsu ne ya cika da annuri, dukkaninsu suka shiga sanya min albarka. Babba ya ce, Allah ya miki albarka Hamda, ya tsare man gabanki da bayanki. Ina da tabbacin da yaƙinin Ahmad Tijjani Sabil ba zai yi miki riƙon wasa ba, dan ma mutumin kirki ne, wallahi Allah ya sanya alkhairi a cikin rayuwarku. Inna Wuro ta amsa da amin, amin, amin ya rabbil izzati. A gigice na ɗago ina duban babba jin sunan wanda ya ambata, na ce, wa Ahmad? Ganin yadda na yi maganar da alamar shiga firgici da jin cewa Ahmad ne wanda babba ya karɓi sadakinsa, sai saurin tarar numfashina da faɗin, eh Ahmad, in banda abinki Ahmad, a ce mutum kamar Ahmad ya taho neman aurenki, ai abun alfahari ne. Babba ni wannan mutumin fa. Sai kuma na yi shiru ba tare da na ƙarasa faɗan abin da zan faɗa ba. Murmushi babba ya tare da girgiza kai ya ce, shi mutumin me yayi? Kada ki ce komai, ke addu'a za ki ga alkhairinsa da yardan Ubangiji. Shiru na yi ban kuma cewa komai ba, amma a ƙasar raina san ma ban ji daɗin lamarin ba.
A tunanina ma wani ne daban ya kawo sadaki, ashe wannan ɗan anacin ne mai shegen nacin tsiya. Wato da na ce ya tafi da kuɗinsa shine ya zo gurin Baffa ko? Ƙofa nan ina cizon laɓɓana na ƙasa. Haka Baffa ya ta min nasiya, ina dai zaune ina jinsa sai da ya gama kafin nan na miƙe na fita. Bayan kwana 3 Ahmad ya dawo gurin Baffa da tambayan sa rana. Baffa ya bashi wata ɗaya ya ce je ya dawo bayan wata ɗaya a ɗaura aure. Ina zaune a falo ya shigo da sallah. Su Nasma suna ganin sa suka yi gurinsa a guje. Kamar kullum haka ya yi ta biyewa shiriritansu suna ta yin abubuwansu. Daga bisani ya juyo inda nake, inda na yi kamar ma ban san yana gurin ba. Ganin irin kallon da yake min ya sa ni jan guntun tsaki. Idanuwansa ya lumshe tare da sake buɗe su a kaina, kana ya ɗan saki murmushi ya ce, kyakkyawa ta, albishirinki. Ban ko juya inda yake ba, ba tare da ya sa maran balantana ma ya sa ran ma zan amsa masa. Murmushi mai bayyana zallar nishaɗi da jin daɗi ya sake sakewa sannan ya ce, wata ɗaya babba malam ya yanke min na bani ke. Duk da ya yi min nasiya amma ina cikin farin ciki sosai. Ke ya kamata ma ki yanke min kwanakin, amma san ma kin ƙi saurara ta. Lokacin ba zai kai har haka ba da ke ce kika yanke mana. Shi kuma ina jin nauyinsa, ba hali ma na ce masa a'a. Kin ga abin da kika ja min ko? Kin ja min ma an yanke min lokaci mai tsawo. Dan tsagaita maganar nasa yayi kana ya miƙe tsaye. Zato na tafiya zai yi, sai gani na ya dawo kujerar da nake ya zauna tare da leƙo fuskata. Kawar da fuskata na gefe. Ya saki murmushi mai sauti tare da faɗin, ya kamata ki bani aron lokacin nan naki mai tsada. Aro na ce ba fa kyauta ba, please, dan Allah kin ji? Aro dan Allah kin ji? Ayya ki ban aro kin ji? Zan maida miki kayanki da zarar ma mun gama tattaunawa kan batun hidimar auren mu kin ji? Ayya. Wace ƙasa kike so mu je a gudanar da shagalin bikin mu? Dan ƙawata ce bai kamata a yi bikin a Najeriya ba. Wani ƙasa kike so a je a can? Fuska na na haɗe na ce to ni me ya dame ni, ina ruwana, in ya so ma a yi a sama ma ba doron ƙasa ba, ni ina ruwana. Ido ya ɗan waro ya ce a sama kuma? Wane mu? Ai ba mu kai nan ba. Baki na murguɗa na ce kada ka kai ni ma da nisa, dama yaushe ma ka zo bare ma ka isa. Ai sai ma isassu. Tsaka-tsaki nake, tsaka-tsaki nake nufi, ba sama ma a ƙasa ba. Ba na sama ba na ƙasa. Igiya za ki ɗaura mana muna lilo ko a ma jirgin sama ne ma ko? Baki na kuma murguɗawa na miƙe ina ƙoƙarin barin gurin. Da sauri ya ce ba za a bani aron lokacin ba kenan kyakkyawa ta? Ban kula shi ba, na yi gaba abuna. Tun daga ranar kullum sai ya zo, ba kuma zan kula shi ko na saurare shi ba. Hakan kuma ba shi zai hana gobe ƙara zuwa ko kuma ya fasa zuwa ba. Ana saura sati 2 biki, Hajiya Rahama matar Minista Bukar ta zo. Bayan mun gaisa na sa aka cika ta da kayan abinci da sha. Tana ci mun ɗan taɓa da hira, cikin hira take cewa Hajiya Hamda kin kuma ke kuma ko ni ma a waya bare zuwa gida. Sai kawai dai kwatsam ma na samu labarin wai zaki aure, abun farin ciki, wai Ahmad Tijjani Sabi zaki aura. Wallahi karki ga yanda nayi ta farin ciki, amma na yi fushi wai sai a bakin wasu zan ji. Ai ko a waya ma zaki tura min da sako in sani ko? Murmushin yaƙe ne na ce a yi min afuwa, wallahi abubuwa ne za suka yi yawa, sai a hankali yanzu. Ta ce haka ne kam, shirye-shiryen biki ga harkokin kasuwanci abun ba kaɗan ba, sai a hankali. Shi yasa ma na miki uzuri, na taso na taho da ƙafata. Allah ya sa a yi da mu. Zamanta ta ɗan gyara sannan ta kalli gefe na da gefen cikin falo kuma kana cikin ƙasa da murya ta ce amma ya banga ƙarin wasu ma'aikata cikin gidan nan ba, ko za su sake zuwa ne? Cikin rashin fahimtar abin da take nufi na ce wasu ma'aikata kuma? Ai Talatu da Zulai sun wadaci aikin cikin gidan nan. Ta ce ba waɗannan ma'aikatan nake nufi ba, masu gyaran jiki na amare. Baki na tabe na ce masu gyaran jiki kuma? Babu wasu masu gyaran jiki da aka gayyato. Ido ta waro tare da faɗin wai kina nufin aure saura sati 2 baki fara gyara ba? Kin san ma wa zaki aura kuwa? Mutumin da aka ce matarsa ta mallake shi sai yanda mata yi da shi, to wallahi ya kamata ma ki farka tun da wuri ki san ma abun da kike ciki. Ni fa babu wani gyaran jikin da zan yi, a bar shi kawai. Ta ce menene kan kishiya zaki shiga ki ce wai ba za ki gyara ba? Matar da ake faɗanta kowa sai ma ya bada labarinta, to ko babu komai ma.
Ko ba komai bace ita, mutum kamar Ahmad Tijjani Sabil ai dole ma a yi gyara. Irin waɗannan manya-manyan mutanen ke kaɗai zaki ba ke kaɗai, in babu gyara ya za a mallake su? Tunda aka ba hanyar shirka ba hanyar komai, wannan ba wani hanya bane mai muni, gyaran jiki kawai. Idan ma ita da ake labarin nata ma tana iya yi, sai ta canza ta ci gaba ma da yi. Kai ma dai ba za a barka a baya ba, ballantana ma har kai tunanin cewa ka ƙasƙantu ko kuma ka yi kaɗan. Akwai tawa shahararriyar mata wacce ma ake kiranta da daktar mata, Hajiya Lubabatu. Tana da ma'aikatanta da kuma sauran mutane, tana tura su gari gari. Ta ƙware wajen iya gyara ya mace. Ana gayyato ta, ma'aikata take da su daban-daban. Hausawa suka ce idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Ya kamata ki huɓɓasa ki fara da wuri. Bari yanzu ma na neme ta. Tana kaiwa nan ta ɗaga waya ta daddanna ta ƙara a kunne. Jim kaɗan ta soma magana, ni dai ina jin amma san ma ni bana so ta kira wata, don ni ma ban san bana son auren. Bayan sun gama waya ta dube ni ta ce mun gama magana da ita, za ta zo gobe, don ma yau tana gurin wani aikin ne, amma ta ce za ta je za ta aje 'yar aikinta a can, ita za ta zo nan don na fara mata. Ya ne kama ya kamata ki hubbasa ki fara da wuri fa, bari yanzu ma na neme ta. Tana kaiwa nan ta ɗaga waya ta daddanna ta kara a kunne. Jim kaɗan ta soma magana, ni dai ina jin amma san ma ni ban so ma ta kira wata ba, dan ni ban sa auren a gaba ba. Bayan sun gama wayanta ta dube ni ta ce mun gama magana da ita, za ta zo gobe, dan ma yau tana gurin wani aiki ne, amma ta ce za ta aje 'yar aikinta a can, ita za ta zo nan. Dan na faɗa mata ko wace ce ke, sai ki zauna da shiri, gobe za mu zo da ita. Zan bi gidanta na ɗauko ta gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya kai mu, na faɗa taƙaice. Washe gari da safe kamar yadda Hajiya Rahama ta faɗa sai ga ta da Hajiya Lubabatu. Hajiya Lubabatu ta buƙaci da na ware mana ɗaki guda domin gudanar da aikinta. Ɗaya daga cikin ɗakunan sama nan muka yada zangonmu. Ba tare da ɓata lokaci ba ta fara gudanar da aikinta. Ranar sai da na yi kuka tuno da Anti Rafi'at da Hajiya Lubabatu ta haɗa magunguna cikin kwaf ta cika ta ce gashi na sha. Sai da na tuna ranar da na kawo ta kawo min magunguna a gida na ya Salim ta ce daga hannun shahararriyar nan aminiyar ta Asma'u Jos ya fito. Ranar na yi kuka sosai tuno da halina ahalina. Hajiya Lubabatu ta yi tarar rashi na da tambayar abin da ya same ni, sai dai kan ban bata amsa ba. Da ƙyar ta shawo kaina na yi shiru, sannan ta ci gaba da aikinta. Kwanan mu 10 da Hajiya Lubabatu, duk wanda ya ganni sai san barka. Ni kaina na san na sauya sosai, na ƙara kyau, na ƙara cika, ko ina na yayi tumtum. Kullum muna tare da Hajiya Rahama da wasu ƙawayenta, don a cewarta ita ce babbar ƙawa, ni dai ina biye mata a haka dan Hajiya Rahama ba sa'a ta bace, ta girme min nesa ma ba kusa ba. Bana fita, kullum ina ɗaki, ina fita kuwa to iyaka ta falo. Kamar ma yadda Hajiya Lubabatu ta ce ba zan fita ko nan da can ba har sai ta gama aikinta. Shi yasa ma na samu sa'ida daga gun wannan ɗan anacin, don ko ya zo iyakarsa falon ƙasa ya ƙaraci zamansa ya tafi, don ba na saukowa ƙasa ɗin. Ana saura kwana 3 biki, ranar tun da safiya Hajiya Rahama da ƙawayenta suka zo. Antinu Saiba matar Uncle Mahmud ita ma da wasu ƙawayenta suka zo. Su Inna Wuro da Fati duk muna nan tare da su a side ɗina. Abunka da taro ko babu ma yawa sai ka ji ma hayaniyan nan ai ko a falo. Falon sama da ƙasa duk ya biya ɗauki hayaniyan jama'a. Wasu motoci ne guda 5 suka shigo gidan masu ɗauke da tambarin sunan kamfanin Ahmad Sabil. Dukkaninsu shaƙi suke tamtam da kaya. Shigar suke da wuya kiranta ya shigo wayata. Ko da na duba mai kiran ganin baƙon lamba ce, kamar ba zan ɗaga ba sai da kiran ta kusa yankewa kafin na ɗaga da sallama. Daga cikin wayar numfashi na ji an sauke, kana daga bisani aka soma magana. Kyakkyawa ta, barka da safiya, ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya, ke da yara na gaba ɗaya. Shiru na yi ba tare da na amsa mishi ba, sai murguɗa masa baki da na yi kamar ma yana kallo na. Ya ci gaba da faɗin. Ga baƙi a waje suna neman izinin shiga. Kashe wayar ne ina ƙunƙuni ƙasa ƙasa, to ina ruwana, an hana baƙin shiga ne ko kuma ma wani sabon hali ne ya ƙirƙiro. Antinu sai ba da ke kusa da ni ta dube tana faɗin, wasu baƙi kuma Baki na turo gaba na ce, wai wannan Ahmad ɗin ne, wai wani wai ga baki nan a waje. Ko da ma an hana su shiga ne da zai ma wani kira na yana faɗa min baki. Ta ce a'a, ko dai motocin da yanzu na ji shigowar sunan ne. Na ga mutane tsaye a jikin motar, wataƙila masu ne ma ba'in, to a ce masu shigo mana. Fati ta shiga kwala makira. Fati da ke ɗakin suna Sin ta fito a falo da sauri ta ce, yi sauri ki je ki ce wa mutanen nan suka zo suke wajen nan su shigo, sai ki sauke su a falon ƙasa. Ta ce to. Jim kaɗan ta dawo ta ce sun shigo suna falo. Antinu sai bata sauke ta, ta je ta same su. Babu jima ta da ta ce min masu aikin ki ne, wai Ahmad Sabil ne ya turo su, wai za su fita da kayan cikin site ɗin nan su shiga da wasu. Kafin ka ce wani abu, Hajiya Rahama ta ce to bismillah su fara mana. Sai su fara daga ƙasa, inda suka gama sai a koma ƙasa a ba su guri sai su gyara nan saman ɗin. Ta ce to haka dai ko za a yi ko? Ta juya ta koma domin sanar musu. A raina nake faɗin kamar ma wani an sa shi, ni shi shigi ne ma bana so. Ba tare da bata lokaci ba ma'aikata sun kai wajen rai 10, dukkanin su maza ne, suka fara gudanar da aikin su. Kankace mai sun gama kwashe kayan cikin falon ƙasa gaba ɗaya, kama daga kujerun cikin falo, bed and bedsheet, drawer, dressing mirror, wardrobe da ke cikin bedrooms ɗin falo, ko ina zuwa kayan kitchen and dining kaf suka yi waje da su. Jibge su suka yi ɗayan side ɗin cikin gidan da babu kowa a ciki. Don suka rinka shiga da kaya da suka zo da su a mota suna shiryawa komai yadda ya kamata. Zuwa ƙarfe 1 sun kammala kimtsa komai, sun shirya komai a inda ya kamata. Nan suka buƙaci haurawa sama domin ci gaba da aikin su. Muka dawo ƙasa muka bar su a gurin. Lokacin da na sauko ƙasa sai na zamo 'yar kallo, tamkar ma ba a falo na da na sani ba nake. Abun ba a cewa komai, tsaruwarsa ya wuce misali, kowa sai yabawa da san barka yake. Alhamdulillah wuri yayi kyau. Sai wajen yamma suka gama kammala komai, duk abin da ya kamata. Sai wajajen yamma suka gama kammala komai, suka yi mana sallama suka tafi. Abin kamar ƙarya nake ganin shi, sai da ɗazamowa gaske yake. Ana gobe ɗaura aure. Ana gobe ɗauran aure, Ahmad ya kira ni lokacin ana yi min lalle, na ƙi ɗagawa, sai da ya yi min miss call 5 kafin na ɗaga. Ya ce madam, gani na shigo, fito mu je asibiti a bincika miki lafiyata. Me damuwata da lafiyarka? Na faɗa tare da kashe wayar. Ina kallon wani kiran nasa na kuma shigowa, haka na ƙi ɗagawa. Ga haushin lalle da ake bi aka dame ni da shi, ni fa in ma da an bi tanawa ba, duk waɗannan fice-ficen da ake yin fa ni fa a bar su kawai. Tsaki na ja jin wani kiran ya kuma shigowa, a fusace na ɗaga wayar, niyyata kawai na gaya masa magana idan ma bai daina damuna da kira ba. Sai na ga namban babba ne ya bayyana kan sikirin ɗin wayar. Da sauri na ɗaga wayar tare da yin sallama. Babba ya ce Hamda, fito ku je asibiti, ga Ahmad na jiran ki. Kin san yanzu ba a yin aure sai da gwajin lafiya, ku je ku gwada lafiyar ku saboda sai da shi yanzu ake yin aure. Kafin a ɗaura aure gobe dole sai an buƙaci takardar shaidar ingancin lafiyar ku wanda ya fito daga hannun likita. Na ce babba, lalle ake min kuma ma yanzu aka yi bai bushe ba. Ya ce to bari a ce ya tafi, idan ya so an jima sai ya dawo. To na amsa masa da shi a taƙaice. Sai bayan sallar la'asar kafin nan lallen ya bushe aka wanke. Duk na bi na gaji, na biye na je na faɗa cikin bedroom ɗina. Na shiga cikin bayi domin yin wanka, na kuma gyara jikina don na ji alamar zuwan al'adata. Shi yasa ma na cewa Hajiya Lubabatu zan je ɗakina na ɗan watsa ruwa a can na huta don na gaji da yawa. Ina gama kintsa jikina na fito gaban miro na zauna na soma shafa haɗin mayuka masu daɗin ƙamshi da ta haɗa min. Wayata ce ta shiga wuri, ganin mai kiran yasa mai banza. Yayi ta kira ya fi a ƙirga amma ban ɗaga ba. Nokin aka yi tare da yin sallama daga bakin ƙofa. Jin muryar Fati ce yasa na ce ta shigo. Ta ce Adamda, wai ki zo in ji a Ahmad. Fuska na bata na ce ki ce ba zan zo ba. Har ta kai bakin ƙofa na ce babba na gida? Ta ce eh. Na ce ki ce masa ina zuwa. Ta amsa da to ta yi waje. Tsaki na ji a fili na ce wallahi ba dan kada babba ya ce na raina shi ba. Allah da ba abin da zai sa na je. Sai da na gama iyayen gata kafin nan na saka kaya na fito ina gyara mayafin kaina. Su Nasma na gani na suka biyo ni da gudu suna faɗin momi da mu biki da mu biki. Anti Nasiba da ke falon ƙasa tana tare da masu aiki suna ta shirya abinci. Na ce mata za mu je asibiti, ta ce a dawo lafiya, Allah ya tsare. Na ce amin. Na yi waje, suna sin suka biyo ni suna ci gaba da faɗin za su bi ni.
Yana zaune a mota yana ganin mu tun kama mu ƙaraso ya fito cikin mota. Ihun murna yara suka sake suka yi gurinsa a guje suna faɗin, "La daddy ya jo, oyoyo daddy." Ya buɗe hannuwansa suka faɗo jikinsa ya rungumo su yana dariya tare da bin kowannensu da sumbata. Na ƙarasa gurin fuska ta ɗaure tamau, ya sake yaran yana faɗin, "Ku zo mu buɗe wa madam mota, kada ta gaji da tsayuwa." Ya zagaya ɗayan ɓarin ya buɗe ya dube ni da kyau sannan ya ce, "Kyakkyawa ta, bismillah, taho ki shiga." Ya yi magana tare da nuna min hanya da hannuwa yayin da ɗaya hannuwansa ke riƙe da marfin mota. Fuska na ya yamutsa, na matso jikin marfin motar ganin yana tsaye dab da jin inda ma zan bi na shiga cikin mota, sai na ja na tsaya tare da naɗe hannaye na ƙirjina. Murmushi ya yi kana ya ɗan ja da baya tare da faɗin, "Bismillah madam." Baki na taɓe na shiga cikin motar da bismillah ya mai da marfin mota ya rufe. Tuni suna sim sun shiga gidan baya sai tsalle-tsalle suke. Ya zaga gefen direba ya shiga ya ja mota a hankali ya hon mai gadi ya buɗe gate ɗin ya saka kai ya fita a hankali. A hankali yake tuƙin kamar ma mai tausayin ƙasa. A haka yake tuƙa abun hawa. Yayin da su Nasma kuma suke ta zuba masa surutu, yana biye musu lokaci zuwa lokaci sai ya juya ya kalle ni, ni ko na ɓata rai ne kamar ma bana cikin mota. Sai da na ji ya gyara fakin kafin nan na ɗago Hamnas International Hospital na gan mu a ciki. Maganarsa na jiyo yana faɗin, "Mu shiga kyakkyawa ta, ko na sauko na buɗe miki ne?" Tun kan ya rufe baki ne saurin ɓalle marfin mota na fita ina jan ƙaramar tsaki. Babbar magana. To duka duka dai ku haƙuri, a nan wurin za mu dakata ba don komai ba sai domin ku je daga tsakiyar tsakiyar labarin da fara mun koma baya ina ga kusa kusa ya kai sau huɗu. Saboda haka gudun faruwar haka a gaba gwara mu dakata a wannan madakata da muka samu inda za mu iya tsayawa. Kamar yadda na sanar da ku cewa goron sallah ne, kuma sai ku haƙuri daidai ke zuwa muku. Kusan dama an ce wai in aski zo gaban goshi sai ka ga yana yin daɗi. Eh, daɗi yake yi a yi. Saura da ji a ce ya fi zafi ne wallahi.